Maganar tallan haraji da aka ba 'yan kudu, idan an tashi karɓa a karɓa a can, mun bar musu. Kada wanda ya zo mana arewa karɓan haraji da gomashin mun yafe musu, saboda wanda aka koya ma abu shi ake tambaya. Idan ba ku manta ba, a lokacin CNG ma haka aka mana, aka kwaso 'yan kudu, da aka zo arewa rara kaɗai aka ɗauka, aka kwashe su aka tafi da su Indiya, suka je suka yi ta mana kwaɓa, wai da sunan za su dawo su wayar mana da kai. Tun a tafiyansu har a dawowa ba abin da suka amfana wa mutanen Najeriya. Kuma bayan sun dawo aka gina CNG plant da fuel station kusan guda 50 a ƙasar nan. Amma kusan wani abin mamaki, a cikin guda 50 ɗin nan aka raba shi kashi huɗu, kashi uku aka kai kudu, kashi ɗaya shine aka kawo arewa har da birnin tarayya Abuja. Haka aka mana. Ɗan kudu suke ta more CNG har yanzu. Idan zaka tafiya a motar da ke amfani da fetur, ka sha fetur ɗin 50,000, to idan a motar da ke amfani da CNG ne bai fi ka sha ta 20,000 ba. Haka suke harkokin rayuwarsu da sauƙin rayuwa. Mu an bar mu muna ta shan wahala. Ita fa harajin nan zaka iya shekara kana juya 100,000, in dai kullum zaka cinye ribar ka. To in Allah ya yarda ƙarshen shekara sai an biyo ka bashin 150,000, sai an cinye uwar kuɗin an ji ka bashi. Wannan ya nuna in dai haka tsarin ya tafi, mutane sun kusa daina amfani da kuɗi. Zan cicciɓi akuya ta ce in tafi kasuwa in je in canjo ta da buhun masara. Direba ba ta kawai za a koma. Kowa ya san gwamnatin nan na da ƙarancin kuɗin shiga, kuma sanadiyan harajin nan za su samu kuɗin shiga sosai. To amma shi talaka ne za a zuƙi jinin shi. Da aka cire tallafin man fetur, gwamnoni aka ba kuɗin, to wa suka ba? Ku kuma matasa masu sana'an POS, taku ta ƙare, sai dai ku nemi wata sabgar. A Najeriya in dai an lura, abin da ya kamata a duba shine government transparency system ya kamata a fara gyarawa kafin a zo maganan haraji. An cire tallafin man fetur an ba gwamnoni, sun cinye kuɗin. Gwamnati ta samu kuɗin shiga, amma talaka bai gani a ƙasa ba. To su ma kamfanonin masu karɓan haraji yanzu wa ke da yaƙinin cewa idan an anshi kuɗi a nan talaka zai gani a ƙasa? Malamai, ku fito ku gaya wa gwamnatin Muslim Muslim babu haraji akan musulmi. Magana gaskiya a yi ta da wando. Kuma tun fil azan ɗan arewa baya son haraji, yana ɗaya daga cikin abin da ya ruguza masarautun gargajiya na Hausa suka ɗaura da Fulani, saboda a lokacin Dan Fodiyo ya zo ya musu wa'azi cewa ba an san harajin musulmi, suka ƙiji, suka yi kunnun uwar shegu, aka haɗa talakawan gari suka rusa masarautun zalunci da suka ƙaƙaba ma talakawan gari haraji. Daga nan fa aka ɗaura jagororin da Dan Fodiyo ya kafa, saboda su sun yi magana cewa babu haraji akan musulmi, kuma ɗan arewa baya son haraji, ɗan arewa baya son haraji, ɗan arewa baya son haraji. Yanzu wani sako za ku ba ma hukumar haraji? Ku rubuta mana cikin comment.